Akarmakalla, ko za a gabatar da sunanka?
A sunana Malam Umar Hashim, Unguwar Sunusi, Kwanar Mai Shayi a cikin garin Kaduna, Najeriya.
To akarmakalla, ko za a bayyana mana mahimmancin amana ko mecece ma amana?
To amana wani abu ne wanda Allah Subhanahu wata'ala yi mata nata wurin zama na musamman, wanda har ya ce ya tallata ma sama da ƙasa game da su riƙe amana, su kuma suka lura saboda girman amana sai suka kasa karɓa, suka ji tsoro. Allah ya nuna ma dutse inda zai aje amana, dutsen shi kansa ya kasa ɗoka, amma ɗan adam sai ya karɓe ta domin tunanin bai san abin da zai iya faruwa ba. Allah ya umarni ga al'umma na su ba da amana ga ma'abuta amana. Idan har aka baka amana, ana nufin ka riƙe amana tsakaninka da Allah. Ko da magana ne kuka yi da mutum ya nuna maka amana, baya son kowa ya san maganar, to ka riƙe wannan amana. Mafi yawa mutane sukan yi wasa da amana domin ba su san ƙimarta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa amana takan janyo arziki, cin amana yakan janyo talauci. Da mutane sun san amana, da sun iya hulɗa da kowa ba tare da cin zarafin kowa ba, ba tare da ƙyama ba. Ko da kasuwanci za ka yi, idan har ka riƙe amana, Allah Subhanahu wata'ala zai sanya maka albarka game da wannan kasuwanci tsakaninka da mutane waɗanda kake hulɗa da su. Domin Annabi ya ce al'amanatu tajlibur rizqa, lalle amana takan janyo arziki, wal kiyanatu tajlibul faqr, cin amana yakan janyo talauci. Idan har sammai da ƙasai an tallata musu amana domin su ɗoka, suka kasa ɗoka, suka ji tsoro, amma mutum ya naɗa ganwo ya ce a ɗora masa, saboda shi mutum ma'abocin rashin sani ne, sannan kuma ma'abocin zalunci ne, yakan zalunci kansa bai sani ba, yakan jahilci kansa ba tare da tunanin cewa makomarsa ba. So amana wani abu ne wanda ake son ko da jikinka ne ka kula da shi, amana ne. Sannan abin da ya shafi hulɗarka da jama'a, ka tabbatar da ka riƙe amana tsakaninka da kai da su. Idan har aka san ka da amana, ko a ina sai an yabe ka. Idan aka san ka da cin amana, ko a ina aka zauna sai an soke ka, kuma suka guba ce. Da zaran ka yi magana ko kuma aka ce za a kai maka wani abu ko za ka karɓa, za a ce ku yi nesa da shi domin maciyin amana ne. Su cin amana yana ɗaya daga cikin ɗabi'ar da Allah baya so. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗi al'ummarsa game da cin amana. Duk lokacin da aka ce wane ya ci amana ta, to haƙiƙa an yi mai mummunan suka, kuma inda har zai ji ya kamata a ce ya kiyaye, ya kuma tsara kansa daga cin amana, ya yi duk abubuwan da zai yi don ya kusanto da kansa a cikin al'umma ta hanyar bibiyar su da kuma rufe asiri ga maganganun da suka yi, da kuma ɗaukar abin da aka miƙa masa na wannan amana. An samu Annabi Muhammad Aminu, amintacce a lokacin jahiliya, saboda duk ajiyar da Laraba suka kawo mai yakan ba su kamar yadda suka kawo mai ajiya. Shi yasa ma suka yarda da shi, suka sanya masa Aminu tun kafin aiko shi da manzanci, saboda riƙon amana. Riƙon amana shi yasa manzo ya auri Sayyida Khadija, ma'abuciya dukiya daga cikin masu kuɗi a garin Makka, saboda riƙon amanarsa Laraba suka yarda da shi. Saboda riƙon amanarsa suka yarda hatta da lokacin da aka gina Ka'aba, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne wanda aka yarda da shi akan ɗora dutsen Ka'aba. Annabi ya zo ya shinhiɗa zanensa, aka zo aka ɗora, ya ce kowace ƙabila ta kama sashin zanen, ya je ya ɗora. Daga ƙarshe rikici ya walwale saboda tabbatar da Annabi amintacce ne. Allah ya kira shi Aminu. Sannan Larabawa da jahilcinsu da ƙiyayyarsu, amma sun yarda da Annabi Muhammadu amintacce ne.
Duk mai son ya samu ɗaukaka dole ya riƙe amana. Allah ka taimake mu da riƙe amana domin mahimmancin ita amana.